A satin nan idan kuna jin shiri na na safe, za ku ji akwai ran da ne wani abu da in ce ko da na yi irinsa ban taɓa yin irin rannan ba. Fushi, ina cikin program, ina da dauriyar wannan, ba na bari fushi na ya bayyana, amma rannan sai da fushi na ya bayyana, za ka ji a ƙarshe ma dukan buton ɗin kawai ne na kashe microphone ɗin. Sai ku ce to me ya ɓata min rai? Wata ce ta rubuto saƙo, duk wanda ya ji shirin zai ji. Da ta rubuto ta ce, kuma ta sa sunanta da na babanta da unguwarsu, ni ina da aure, amma gaskiya ban daina yin waya da tsofaffin samarina ba, har ma suna zuwa muna zina da su. Na yi zina sau 6. To wannan abin ya ɓata min ni rai, tunda a yadda take ta rubuto saƙon, a yadda take faɗa, kamar ba nadama take ba, kuma na ga a shiri na rediyo, to a gaban mutum miliyan 4 ta zo tana faɗa na yi zina, ina da aure so 6. Ita ta ɗauka, wal iyazu billahi, sai na rasa ma wani iri ne tunaninta. Mutum ya yi zina sau ɗaya, sau ɗaya, wallahi in Allah bai gafarta masa ba ya ɓata rekod ɗinsa na duniya da lahira. Ai ku nisan sai zina. Shi yasa Allah ya ce wala taqrabu zina. Allah ya ce mata me? Fahishatan. Ai mummunan laifi ne. Kai ba ka yi zina ba, shari'a ta hana ka bayan ka balaga ka taɓa jikin wata mace da sigar jin daɗi ko sha'awa. Shari'a ta haramta maka ko mahaifiyarka ce. Kana balaga, wallahi ko mahaifiyarka ka taɓa ko ka kama hannunta da niyyar za ka ji wani abu, to ka yi zunubi babba. Ballantana ƙanwarka, ballantana wacce baka da alaƙa tsakaninka da ita. Shi yasa wani sahabi yake faɗa da ka je ka taɓa matar da ba taka ba, matar da ba taka ba ka balaga ka taɓa. Ya ce gwara duk munin alade da duk najasar da yake fama da ita, ka je ka damalmala jikinka ka gwamutsu da shi, ya fi maka alheri. To amma sai ce mu ne, dan duk wanda ya bari ma yayi zina da mata aure, yayi zina ya san mata aure ce, ya keta alfarmar zinan na farko, ya keta alfarmar auren, ya keta shi, yayi zina. To wannan malamai suna ganin yana cikin wanda gafara a gurinsa ba za ta yi ba. Dalili, da zina ce yayi ba matar wani ba, zina ce yayi, wannan tsakaninsa da Ubangiji, shi da ita, in sun tuba in Allah ya so zai iya karɓar tubarsu. Amma matar wani ya keta ma alfarma, matar wani ce, ya ba da sadaki, an kulla, an saka shaidu, a lokacin duk duniya babu wani wanda Allah ya halatta masa ya sadu da ita in ba shi ba, shi kuma sai ya zo keta wannan alfarmar, ya yi breaking wannan katanga ɗin, ya je ya keta alfarmar aure. Malamai suka ce wannan yana da matsala, saboda me? Sai in mijin ya yafe masa, kai ta ya zaka san an yi haka da matarka ka ɗaga kafa? Ai ka san ba zai yiwu ba. Amma tana proudin ta yi zina sau 6, kuma ga wata illa. Ku yi haƙuri, ba kan wannan muke ba, amma zance ne ya kawo.